Jama'a, salamu alaikum ma'abota kallon kokowa a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. Lokacin da ake jira ya zo. A yau ranar 10 ga watan Afrilu na shekarar 2026 za a fara fafata shahararriyar kokowar nan ta kofin shugaban ƙasa wadda aka saba gudanarwa a duk shekara. A wannan karon za a fafata wannan kokowa ne a jihar Dosso karo na 14, inda 'yan kokowar ƙasarmu Jamhuriyar Nijar tuni sun halarci babban filin kokowa na Salma Ɗanrani da ke jihar Dosso. Wannan kokowa, idan ka san kai ma'abocin kallon kokowa ne, kar da ka bari a baka labarin wannan 'yan kokowa. Za mu zana muku sunayen 'yan kokowa guda 16 wanda jihohi suka bado, kowace jiha ta bado ɗan kokowa guda biyu wanda zai wakiltar ta domin kare mutuncin sunan jiharsu. Akwai shahararrun 'yan kokowa wanda kowace jiha sai da ta zaƙulo, ta zatarce, ta tabbatar da cewa wannan ɗan kokowa shine ɗan kokowa da zai kawo wannan kofi na shugaban ƙasa a cikin jihar. Kamar yadda kuka sani, bari mu muku tunatarwa. Kofin shugaban ƙasa yana hannun shahararren ɗan kokowan nan dogo mai dogon zamani Aibo Hassan, wanda a bara a jihar Maraɗi aka gudanar da wannan kofi, inda Aibo Hassan ɗan jihar Maraɗi sannan nasarar ɗaukar wannan kofi. A bana kuma za a gudanar da wannan kokowa a cikin jihar Dosso, kuma akwai shahararrun 'yan kokowa wanda su ma suna so a bar musu kofi a wannan jihar. Don haka sai ka biyo ni daga farkon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin jin sunayen 'yan kokowa guda 16 wanda kowace jiha ta bado ɗan kokowa guda biyu domin ya wakilce ta a cikin wannan kokowa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan ka san yau ne ka fara zuwa wannan channel, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon like kamar yadda kuke gani a nan, sannan kuma ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire, dan za mu kawo muku wannan kokowa wadda za a yi kwana 2 ana fafatawa a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Don haka sai ku yi ƙoƙari ku ba mu goyon baya kuma ku riƙa danna ma bidiyon mu like. Za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Kamar yadda na ce muku, shahararren ɗan kokowa nan na jihar Maraɗi Aibo Hassan shi yake riƙe da kambun wannan sarauta na wannan kokowa ta kofin shugaban ƙasa. Shin Aibo Hassan zai kare takobinsa ne ko kuma za mu samu sabon champion wanda yake riƙe da kofin shugaban ƙasa? Ga dai sunayen 'yan kokowa guda 16 wanda jihohi suka bado domin wakiltarsu a wannan kokowa. Bari mu fara da jihar Agadez. Jihar Agadez ta bado shahararren ɗan kokowa ta wanda kowa ya sani, wanda aka fi sani da Murtala Abdu. Sai kuma wani sabon ɗan kokowa wanda jihar Agadez ta bado, wanda ɗan kokowa ne wanda mutane sun san da shi a jihar Agadez amma ba a taɓa ganin kokowar shi ba, don haka kokowar shi za ta ba da mamaki. Ayuba Hassan. Ayuba Hassan shahararren ɗan kokowa ne kuma ƙanin shahararren ɗan kokowa ne na jihar Maraɗi Aibo Hassan. Ayuba Hassan yana kokowa a jihar Agadez. A wannan karan ne jihar Agadez ta bado shi domin ya gwada iyawar shi a cikin wannan kokowa ta kofin shugaban ƙasa. Ayuba Hassan dogo ne kamar da kuka ga Aibo Hassan, kuma irin kokowa Aibo Hassan yake gudanarwa. A wannan kokowa akwai kallo, kar da ku bari a baku labari. Idan muka je jiha ta biyu, ita ce jihar Diffa. Jihar Diffa ta bado shahararren ɗan kokowar ta wanda aka fi sani da Mansur Isa. Mansur Isa yana daga cikin 'yan kokowar da jihar Diffa ta bado. Sai kuma ɗan kokowa na biyu wanda yake take ma Mansur Isa baya shine Sani Awal. Sani Awal shine ɗan kokowa wanda yake take ma jihar Diffa baya. Ma'ana dai 'yan kokowa guda biyu ita ma jihar Diffa ta bado. Dama 'yan kokowa kowace jiha guda biyu ne take badawa. Idan muka zo jiha masu masaukin baƙo, shine jihar Dosso. Jihar Dosso, wani zai tambaya akwai shahararren ɗan kokowan nan? Lallai akwai shahararren ɗan kokowan nan wanda aka fi sani da Issaka Issaka, kuma yana fatan wannan kofi a bar mai shi a tashi jiha. Issaka Issaka da Dalla Sufiyanu ne jihar Dosso ta bado domin su wakilce ta a wajen wannan kokowa. Idan muka je jiha wadda suke riƙe da wannan kambu, ita ce jihar Maraɗi. Jihar Maraɗi akwai shahararren ɗan kokowan nan wanda aka fi sani da Aibo Hassan, wanda a yanzu haka shi yake riƙe da wannan kofi na kofin shugaban ƙasa. Sannan kuma akwai shahararren ɗan kokowa guda ɗaya shi ma Shaibu Arji. Ma'ana dai Maraɗi ta bado Aibo Hassan da Shaibu Arji domin su wakilce ta a wajen wannan shahararriyar kokowa. Muka je jiha ta gaba, babban birni kenan, jihar Niamey, sun kawo shahararren ɗan kokowan nan Zaidu Aliyu da Hafizu Ayuba. Su ne shahararrun 'yan kokowa guda biyu wanda jihar Niamey ta kawo. Idan muka zo jihar Tawa, ta kawo shahararren ɗan kokowan nan nata mai suna Bello Ila da kuma Abdulsalam Sumaila. Su ne shahararrun 'yan kokowa guda biyu.
wanda jihar Niamey ta kawo. Idan muka je jihar Tillaberi, akwai shahararren ɗan kokowa nan wanda aka fi sani da Usman Hassan Dijambiye. Sannan kuma matashin ɗan kokowan nan wanda aka fi sani da Tsalha Mamman. Idan muka je jiha ta ƙarshe, ita ce jihar Zinder, ta kawo shahararren ɗan kokowan nan mai suna Rabe Umaru. Sannan kuma akwai shahararren ɗan kokowan nan shi ma guda, Abdulsalam Rabe. Kun ji 'yan kokowa guda 16 wanda jihohin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar suka kawo domin fafata wannan kokowa ta kofin shugaban ƙasa karo na 14 wanda zai gudana a cikin jihar Dosso. Jihar Dosso dai tana so sai an bar mata wannan kofi, kuma sauran jihohi ma suna so su buƙaci wannan kofi. A yanzu fa kokowa za mu iya cewa ta ɗauko wani sabon salo wanda ba a saba ganin shi ba. A duk lokacin da aka ce za a fafata wata kokowa, za ka ga 'yan kokowa sun shirya, sun ɗauki wannan kokowa da muhimmanci. Balle musamman wannan kofi na shugaban ƙasa wanda ana gudanar da shi duk shekara, kuma 'yan kokowa suna halartar wannan kokowa, kuma akwai manyan 'yan kokowa da suke fafatawa. Domin kokowa ce wadda na ce muku ita ce ta biyu a yanzu haka a cikin faɗin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Daga kafin da kokowa takobi wadda ake gudanarwa duk shekara, dole ne ka kawo kokowar kofin shugaban ƙasa wadda ake gudanarwa a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar. Kun ji shahararrun 'yan kokowa guda 18, guda 16 da jihohin suka kawo. Domin kallon wannan kokowa, sai ku kasance da mu a wannan channel tamu, domin za mu ɗora muku wannan kokowa tun daga farkon ta har ƙarshen ta, kuma za mu ci gaba da kawo muku duk wasu labaran wannan kokowa, daga wanda ya faɗi da wanda ya kaye, daga rana ta farko wannan rana ta yau Juma'a. Za a fara wannan kokowa ne da misalin ƙarfe 4, kuma yau ne za a yi ouverture, yau za a fara ta. Za a yi ɗauki tsawon kwana 2 ana gudanar da wannan kokowa. Za a yi kokowa yau da maraice, gobe da safe babu kokowa sai da maraice, sai jibi a yi da safe, a yi final da maraice. Kun ji yadda aka tsara wannan kokowa. Akwai dokoki masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu kawo muku bidiyon su a nan gaba. Amma ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire. Wane kuke fata ku ga ya ci wannan kofi? Kuna fatan Aibo Hassan ya kare kofinsa, ya koma da kofinsa, ko kuna son a samu sabon champion na kofin shugaban ƙasa wanda ake gudanarwa a cikin ƙasarmu duk shekara a faɗin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar? Ku yi ƙoƙari kuma na like in wannan bidiyon domin ya shiga ko'ina a faɗin duniya. Muna fatan bidiyon nan ya shiga ko'ina domin mutane su ga irin kokowar mu wadda muke gudanarwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ku dibi kokowar da aka yi a kwanan nan a ƙasar Senegal. Ƙasar Senegal ta mai da kokowa ta wani babban tsari wanda duk duniya ana kallon wannan kokowa. Sun riƙe gargajiyarsu sosai, don haka 'yan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar mu ma sai mun mai da hankali akan wannan al'amari wanda ake gudanarwa duk shekara a cikin ƙasarmu. Kokowa ba wasa bane ba kawai, wasa ne mai matuƙar muhimmanci, mai haɗa kanun al'ummar ƙasar Nijar, mai kawo dangantaka, tabastaka, abin da aka san 'yan Nijar da shi. Don haka ku gaya mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel. Za mu ci gaba da kawo muku labaran kokowar hamma da kokowar gaba ɗaya wadda ake gudanarwa a kowane lokaci a cikin faɗin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Ni ne naku mai gabatarwa, Mamman Jamilu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel. Sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.